Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai tafiya kashi na 8. Rai da buri. Bururruka kamar mayaka ne a fagen daga, wasu sukan kai labari, wasu duk yanda aka so ba za su taɓa kai labari ba. Kano, Najeriya. Ranar Asabar aka kaddamar da sababbin 'yan ƙungiya, Hindatu, Lubabatu da Ruqayyatu. Aka kafa musu dokokin ƙungiya kuma duka suka yi mubaya'a. Shugaba Hajiya Kububuwa wata irin ingarman mace ce mai jarabar tsawo kamar daren wahala. Fuskar ta baka ce kirin mai ɗauke da kalangu a kuncinta. Yanayin jikinta kaɗai ya isa wa ɗan adam kwarjini ya sa masa tsoro. Gata da zafi kamar barkono. Sai dai mace ce mai haba-haba inda ta san za ta samu naira. Hajiya na da wasu irin connections a ƙasar Najeriya da ƙetare, wanda idan ka ji sai ka sha mamaki. Mace ce mai tarin jama'a da dukiya. Duk wani wanda ya ce ta da kai da naira kuma shaiɗan ya masa fitsari aka, ya san Hajiya Kububuwa kuma ta san da zamansa. Babu irin deal ɗin da ba ta yi, ita ce safaran mata Kano ta Jidda. Ita ce safaran mata da maza ƙasar Italy su je siyo karuwanci su dawo mata da kuɗi tsaba ba. Ita ce safaran miyagun ƙwayoyi da ƙasashen Afirka zuwa na ƙetare. Haɓaka maɗigo, luwaɗi. A halin da ake ciki ta kafa wata ƙungiya ta jajircewa da yaƙar gwamnati akan auren jinsi ɗaya. Babu wani hali na Allah ya tsine da Hajiya bata da hannu dumu-dumu a ciki. Amma da yake suke da ƙasar kuma tana da ɗaurin gindi daga sama, ko ya tsaba suka nuna mata ba. Sai ma al'amarin nata yake daɗa bunƙasa, domin waɗanda ya kamata su hana su ne manemanta ko maneman yaranta. Hajiya Kububuwa ta ci gaba da kallon sabbin 'yan ƙungiyarta ta ce, "Ban tambaye ku labaranku ba, labaranku ba abin saurare ba ne, dan na san ba zai wuce na baƙin ciki da takaicin duniya ba. Sanin labarin mutum ba shi da wani tasiri a rayuwar da zai yi gaba. Ku ɗauka yau kawai aka haife ku aka yaye ku, kuka girma kuka yi hankali a ranar kuka zaɓi rayuwar da ta dace da ku. Rayuwar duniya zaɓi ce, sai ka so za ka sha wahala, sai ka so za ka sha wuya. Da a ce na san dabarun duniya tun daga haihuwa, da tun farko na zana ƙaddara ta da hannuna, astaghfirullah. Na tsallake wahalhalun banza a hannun waɗanda ba su isa ba. Ban taɓa ba kowa labari na ba, da me za a amfani da labari na? Ba da sha'awa a san ko ni wace ce. Ni ƙungiya ta bata da takura, ba ni kuma da katanga da aikata sarai. Wacce ta ga za ta nemi maza ta nema, mai neman mace ‘yar uwarta ta nema. Kowa kuka gani a nan da ba za ta yi ke rawa. Kowa ya iya takunsa, ni kuma zan riƙe masa kan maciji yayi wasa da jelar. Ban kuma ce ku raga wa ɗa namiji ba, bariki sa kai ce. Duk inda kuka samu faraga ku a wusa. Wanda aka baku da wanda ba a baku ba duk naku ne. Ni Kububuwa ɗan ƙungiya ta bashi da haramiya. Wannan tafiya ce mai tsawo mai cike da nasarori, idan kuka ba a hankali za ku ci moriya. Mu ga gargasa ne, muna da hanyoyi 1001 na sarƙafe ɗa namiji. Muna yin kowane taro Asabar ɗin ƙarshen wata. Haka kowane ciniki mace ta yi muna da kamasho a ciki. Da haka taro ya tashi, aka ɗauki sababbin 'yan ƙungiya aka kai su gidan shugabar ƙungiya zuwa wani ɓangare da tawari na ire-irensu. Gidan Hajiya duniya ne, faɗa girma da faɗinsa kayan alatin da ke cikinsa ma ɓata baki ne. Hajiya tana da ɓangaren sabbin 'yan ƙungiya da za su iya zama kafin su fara cin gashin kansu. Duk wacce ta girmama za ta iya barin gidan ta kama nata. Aka zaunar da su a falo, Hajiya ta ce za ta turo 'yar mata ta ƙara samun sauran bayani. Da suka shiga falon mata uku ne zaune, Jummai, Saima, Na'ima, kowace tana harka gabanta. Hindatu, Lubabatu da Ruqayyatu suna daga zaune. Aka kawo musu abinci na alfarma suka ci suka yi kat, AC na buso su. Wani irin farin ciki ya ratsa zuciyar Liba, ta ayyana da matan dawo daga Saudiya ta haɗa da Sadiya Indiyar daji. Ai da bata wahala ba. Dama akwai irin wannan rayuwar bata sani ba. Hajiya Kububuwa ta gama burge ta, dama ita ce ta samu daula irin haka. Ai da abin ba magana. Kamar daga sama suka ji wata murya, ita ba mace ba ita ba namiji ba, an ce, "Yawwa, ina bakin suke? Sako makoko." Hajiya Kububuwa ta ce a shiga a yi wanka. Wacce ba za ta iya ba in taimaka in cuccuɗe ta a fidda dattin annakiya. Dattin talauci, ai ba karamar dauɗa ba ce. Shi ya baro mu daga ƙauyukan mu ya kawo mu birni domin mu ci miya da wasali. Baki ne daga can sama suka zo za su zaɓa su darje. Ehe, ba a bori da sanyin jiki. Kawai kama hannun Liba zai tayar da ita daga zaune, ta yi sauri ta fusge hannunta, tana yi wanda aka kira da ‘yar madu kallon mamaki. Ta ga namiji ɗan siriri, fuskan nan ta sha bilicin, yana da tsayi daidai misali. Ya sha kaftani amma sai ya ɗauki wani zani ya fula da kallabi. Ta gama ganuwa da ɗan Daudu ne, yadda ta masa ya bashi haushi ya riƙe haɓa ya ce, "Haba ‘yan mata, ‘yar maduwa ce fa mace ‘yar uwarki, daga taɓi? Ai a sa a baka ba tauna ba ce, kuma tauna ba za ta taɓa zamo haɗiya ba." Ehe, ya gatsa na baki ya karya ƙugu. Yanayin kwarkwasarsa da maganar sa ya ba Rukayya ta dariya, ta ko dinga ƙyalƙyatawa. Ya juyo gare ta hadda kashe mata ido ya ce, "Sukari, lallai ‘yan mata baki farin banza ba. Dalli kamar an haska cocila. Wannan irin murmushi haka, haskensa kamar wata ɗan daren 14. Ita waccan ƙawar taki ta na taɓa ta ne da wani dalili. To ki gaya mata ni waje na yadda ta san naman alade a wajen ɗan musulmi haka na ɗauke ta. Billahi lazi haramiya ta ce. To kin ji yadda aka yi. A haye." Liba ta ɗaga kai ta galla masa harara, da alama ba za su yi shiri ba, shi ko ya ce, "Ah, dakata ‘yan mata, ai ban san kina yi ba sai na ga idan ki ya faɗo ƙasa yana firgima. Kar ki bari dai kwaɓai ki ta yi ruwa, dan duk hangen ki da sama ba za ki tsallan alkafura ki hau ba. Ni ce dai tsanin kar ma ki ji da wai. Na bar ki da wannan." Jima ita ce mai waya da wani manemin ta a waya. Sima tana yi wa Na'ima kitso na ƙarin gashin doki ta ce, "Kai haba ‘yar madu, wai kai ba za ka iya musu ko ɗan introducing ba ne a matsayin su na sababbin zuwa? Ke Na'ima mai dattin hula da kika bari a gida kika fito yawon tazubar shine kai ba ni ba. Kada ki ƙara sani a jinsin da ba nawa ba," cewarsa. Ta ce tana kama haɓa, "Ah, daga shawara ‘yar madu, wulaƙanci?" Ya ce, "Ba ki ga komai ba. Alhaji Nafsin kira 10 min duk da in nemo masa ke ɗin. In miƙe kafar baya na haɗa shi da wata sabon yankan raken ba wani abu ne a gurina." Ta miƙa masa hannu suka tafa. Ya juyo ga Sindat wacce tunda aka fara abin take binsa da ido. Ya ce su biyo shi ɗakin, suka bi shi a baya. Ya shiga buɗe wajen aje kayan sawa yana zaro su yana cewa, To a tuttuɓe, a tuttuɓe. Ya juyo ya gansu kowace a tsaye bata tuɓe ba ya ce, "Yau ni 'yar Madu na ga abin da ya ishe ni. Yau ina ruwana da tsarin halittar jikinku, tunda duk abin da kuka mallaka ba baƙona ba ne. Ni a duniya bani da abin kunya. Ɗaya ku ta gwada shiga bayi yanzu na bita da soso da sabulu na cuccuɗe ta kamar sabuwar jinjira. Wai menene a ido in ban da ruwa?" Haka dai suka yi wanka suka canja kaya na alfarma. Duk cikinsu ba wacce ta taɓa saka irin kayan ko makamancinsa. Kowace da kala irin tata kwalliyar, kayan ma mabambantan kaloli ne. Shi da kanshi ya sa musu kwalliyar fuska ya kashe musu ɗauri. Ya gyaro gashin Rukayya ya ta zo shi har gadon bayanta, sai ta ji ta kamar wata zinariya. Suka ji kansu ya gingirin, zukatansu ya yi fes. 'Yar Madu ya ƙare wa halittar jikin Hindu ta kallo ya ce, "Dan ƙari, wani kaya sai amale, wata babban mota ai dole sai da babban direba. Wanda ya bar ki kika fito bariki ba ƙaramin asara ya tafka ba. Mijin naki barzahu ya sheka ko kuma sau ta gawawa ce. Kai Alƙur'an da gani ma sau ta ga sakaranci." Daga gani sun soma sabawa da harkar kawali 'yar Madu. Yi musu jagora zuwa babban falon Hajiya na ƙasa, inda take mitin da wasu ciyamomi, kafin su shiga ya ce, "Wai me ma sunayen ku ne?" Suka faɗo masa ya kama baki ya ce, "Ya na ji kuna jero min su kamar sharaɗan tuba. To daga yau kun koma Hindu, Liba da Ruki." Daga ranar suka kulla wani ƙawance-ƙawance da suka yi amanna ba zai taɓa tarwatsewa ba. Wata amintaka ta ban mamaki. Su ba masanan gaibu ba ne, dan da su masanan gaibu ne da sun roƙi Allah kai ya halicci wannan rana da za ta zame musu mafari. Mafarin ga falalliyar rayuwa mai cike da dana sani. Shekara ta 4 cir ina daduro da Isiyaku direban babban mota a Tafa. Wani gari ne nan kusa da Abuja, cewar Ziza. Kwaran kwatsa dubu ina ganin maza masu kishi ban taɓa ganin ya Isiyaku ba. Zalaman mai mahandami. Ban isa ganin da manemi ba sai a nemi bawa Hammata iska. Fitowa ta yawon duniya kenan na haɗu da shi. Ban waye ba ina farkon shigowa ta bariki, tsimma gaba tsimma baya. Kar ki ce wani abu ne fito da ni da ya wuce auren dole. Saurayi na Abdullahi tun na ƙuruciya muka yi alƙawarin aure. Toshi toshi kuwa na sa ƙarƙashin gadon inna ta ba kya iya irgawa. Ya kawo kuɗin na gani ina so, kuɗin gaisuwar uwa da uba da kayan sa rana. Har yake saura wata ɗaya kacal auren mu. Kwatsam ba sai ga wani alhajin birni ya fito ɓoye aure na yake so. Sai inna ta ba su duba tsawon shekaru da shakuwar da muka yi da Abdullahi ba. Suka mai da auren nawa kan Alhaji Aqilu. Irin halin da muka shiga ni da masoyina ba zai kwatanta ba. Abu ya ci ya ƙi cinyewa. Na gane idan na zauna abin da zai hana aura min Alhaji Aqilu mutuwa. Daga ranar na tattara inawa inawa ban kare a ko ina ba sai a garin Tafa. Dirata kenan Isiyaku ya sauke lodi, ya ce da wa Allah ya gama shi ba da ni ba. Ban san kan dawo garin ba, ni dai fata na ne nesa da gida ne nesa da auren dole. Sai gashi na faɗo bariki tsundum. Isiyaku ya zame min ƙarfin ƙafa karma karma. Kar ki ce wata tsaye yake tsina namu. O o o. Kuɗin hayar ɗakin da nake ne fa yake biya, sai abincin da yake siyo min a wajen Tina. Sai 'yan suturu da yake min idan an tashi ajo ajo, ko biki ko suna, sai kuma kuɗin gudunmawa. Daga nan kake rage kake daɗa, amma yadda kika san shi ya siya uba na ragon suna. Amma yadda kika san shi ya siya uba na ragon suna ya biya in fiɗa idan gorin sai motsa. Ta lumfasa su kuma suka ci gaba da zuba mata ido suna mata kallon ta ajibi. Me aka yi aka yi daduro? Daduro ma da irin su Isiyaku hotiho. Sai ya zuba wuta shi da cas bai ziyarci mai ɗakin sa ba. Kwatsam nan sai ba ga ta ba ta dira a ɗakin mai irin daren nan ta mayaka. Ashe duk kurin da Isiyaku yakan yi duk ashe hotiho ne, ashe hular ce kawai. A gida shi ke riƙe da muciyar. Ta sake shi ta tafi da shi. Ashe ko ƙwayar shinkafa bai ban mata ba. Mu ko a nan ba ma karin safe sai da ti da biredi, har a soyo mana kwai a wajen ilimi shayi. Ai kuwa da na samu ya dawo sai da na riƙe shi wata 8 cas. Bai leƙa ko sauran gidansa ba. Anan na gwada mata sharrin tsohuwar karuwa. Suka kwashi da dariya. Sai inda ta suka kura mata ido suna saurare kamar labaran ƙarfe 9. Ziza ta ce, "Yanzu kuwa na daina wannan wahalar. Ai bari na gaya muku yanzu zamani ya canja. Ba a wani yayin kama gida a Mararraba ko a gadar Tamburawa ko a Ibedi. Wannan na karamar karo ne mai neman cikon canjin da za ta sa nama a miya ko ɗinki farkakken zani. Low class karuwa kenan. Ke kuwa high class abin yanzu duk ai gyara ne. Ya za a yi manemi ya zo wurin ki ya ganki a cikin ɗan tsukakken ɗakin da bai ci albarkacin zanin gado ba, ki ce zai biya ki da kyau. A yanzu matan da suka isa gidaje suke kama a manyan birane irin su Kano, Kaduna, Abuja ko Lagos. Gida na alfarma ga kayan alatu, ga suturu na nuna wa sa'a. Kin ga tun daga nan kin san manemin ki ba zai wuce wani babban ɗan siyasa ba, ko gwamna ko ɗan majalisa ko babban manajan banki, ko wani ƙasar gumin attajiri. Iya kala ki iya sallama ki ‘yan mata. Ni yanzu da kuɗi billahi lazi ba zan yi daduro ba. Ka kankame ni ka takure ni akan ‘yan aninan da ba su wuce na shan karan sigari ba. Yanzu ne zan yi wa jarar da kai. Ba zan ɗaura wa kaina confusion ba. A yanda kawai zaki fi gane lissafin ki shine, yau customer ya zo ya cike kuɗinsa gobe ma wani ya zo. Liba ta ce to yanzu ya za mu mu fara fasowa gari. Kin gani daga zuwan wannan satin Hajiya ce ta haɗa mu da mutanenta. Ba mu fara fita yau ba balle mu fara samu namu samarin. Ziza ta murmusa ta ce, waye ya gaya miki ana zama haka sakaka? Duk karuwa da ta zauna ai sai dai ta zauni. Ai idan kina da kyau kina karawa ne da wanka. Ku tashi mu tafi gidan malami na, shi fa oya oya ne, aikinsa kamar yankan wuka. Ai inda muka fi matansa na gida kenan. Idan a tafi suke mu a can muka kwana. Haka suka ranka ya suka shiga motar Ziza. Wata kamar ce golden sai ɗaukar ido take. Ziza farar mace ce ‘yan mitsil kamar kashin tsoro, ɗauke da tsuguna ka ci doya ɗaiɗai a fuskarta. Babu wanda ya san asalin sunanta ballantana daga inda ta fito. Ta fi shekara 10 tana yawan duniya tana watan gaririya har ta samu ta faɗo hannun Hajiya Kububuwa. Daga nan likafata ta miƙe. Ziza ba ta da tsoro ko na misƙala zarratin. Wasu sukan yi gulma wai Ziza na bin kowane jinsi a nemi nemanta, amma har yanzu babu wanda ya tabbatar da hakan. Tana da wani tambatsetsen gida a unguwar Garki da ke Abuja, da wani manemin ta ya mallaka mata, ya kuma ɗanɗashe ta da sabuwar kamar ɗin da take hawa yanzu. Duk wannan bai hana an rabu baran-baran ba. Haka suka rabu bai iya ƙwace ko asi ba. ‘Yan shaida suka ce wai Ziza ta shigar da sunayensa wajen ‘yan tsibiri sun rufe bakinsa ruf. Kuma dai ya batun yake, Ziza bata fasa harkokinta ba da wadakarta da naira.
Yanzu ma taron Hajiya Kububuwa ne ya shigo da ita garin Kano. Ta haɗu da sabbin zuwa take karanto musu karatun karuwanci. Banda so dan Allah, cewa Ziza a daidai lokacin da ta fara murza motar ta akan titi. Babu wanda ya aike ki domin ko kin yi babu lada. San karuwa baya wuce ta so abin hannun mutum. Ranar da ta raba shi da su sai kowa ya raba hanya. Abin duniya shi ake yi wa. Ranar ko da ya kare ai kowa watsewa zai yi. Kike sake ki ji tausayin namiji dan bariki. Shi ma ran da kika ci leda AIDS kenan. Tsakaninsa da ke kilomita 1000 ce. Ba ya ce lalacewa yake so a yi ba? Ai ke kina da gangar da zaki buga shi danin kansa kiɗa. Kin ga ko idan kika buga mutum dole sai ya taka. Daga nan suka shiga gidan malamin. Ba wani boyayyen gida ba ne mai surkuki kamar yadda suka zata. Gida ne na ginin zamani bulo da bulo. Suka shiga suka tarar da layi wajen mutum bakwai. Suka zauna har aka zo kansa suka shiga. Sai inda suka yi mamakin ganin shi. A tsammanin su tsoho za su gani tukub zaune da ƙasa a gabansa, amma sai suka sha mamaki. Saurayi ne mai jini a jika a wani wadataccen falo. Ya sha farar shadda har da hula zanna bakar zaune akan kujera mai cin mutum uku. Kafarsa harɗe take ya riƙe wani ɗan littafi a hannunsa, fuskarsa kadaran kada han. Sai ya gaishe shi a al'adance, ya amsa baya Buba fallasa. Ziza ta ce, "Allah gafarta malam, ga ni fa yau na dawo da wasu sabbin 'yan ƙungiya. So nake a duba musu a ga ya tafiyar take, ya za ta kaya?" A'udhu billahi. Kamar dai yadda aka saba, Allah gafarta malam. Sai kuma a yi musu shiri na makaman yaƙi. Malam ya ce babu damuwa. Ya tambayi sunayen suka faɗa masa. Ya ce kowacensu ta zaɓi namba daga 1 zuwa 20, kowacensu ta zaɓa. Sai malam ya fara buɗe littafi. Suka zuba masa ido kowace da nata tunani har malam ya gama. Ya dago ya kalle su kamar koyaushe, fuskarsa ba ta nuna alamun farin ciki ko baƙin ciki ya ce, "Tafiya guda ɗaya ce, duk ta inda kuka bi ko ta yaya kuka bi waje ɗaya za ku isa. Waje ɗaya za ku ƙare, akwai haske, akwai duhu, akwai rasa rai." Daga nan bai ƙara cewa komai ba, sai kowa yake kallon kowa. Liba ta yi carab ta ce, "Allah gafarta malam, wanne ne farko?" Ya ce haske, sai ta yi murmushi ta ce, "Komai ya yi daidai." Ziza ce ta karɓi zancen da cewa, "To Allah gafarta malam, sai kuma makaman yaƙi." Ya ɗauko wani kwalli guda uku ya miƙa musu ya ce, "Wannan shine idan ka idona." Daga nan bai ƙara cewa komai ba. Ziza ta yi musu alamar su tashi. Suka tashi bayan ta ajiye masa wani kulli, suka fice. Suka tafi ba tare da kowa ya ce wa ɗan uwansa kanzal ba. Har suka zo kwanciya ranar Ruki ta kasa cire maganar malamin nan a ranta. Akwai haske, akwai duhu, akwai rasa rai. To na ran za a rasa? Alhamdulillah, to ‘yan tsakar gida. A nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku gajiya, ku ci gaba da kasancewa da tashar tsakar gida, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.